Allah ya yarda. Ka dole ka daina dariya, na ce maka ka daina dariya fa ka yi.
Sai an jima ɗan uwa.
Yaya, ka gane?
Samir yana da alaƙa da India, amma sai dai an ƙi a bayyana mana koma menene. Har kawo yanzu mai gida jagin. Ban ma san yadda zan ba.
Ƙoƙari, ƙoƙari shine zai haifar maka da abin da kake da buƙata. Ka ci gaba da hazaƙa, babu shakka za ka cimma gaci a dukkan lamarinka. Dakata. Na gode Shaida. Da fasfot ɗin da biza ɗin duka an haɗa su, sannan kuma komai ya fita daidai da ake buƙata.
Na gode Siya.
Pantar. Na gode. Gashi yau ɗin za mu ɗan samu rabuwa. Hakan ya taso min da tunanin babana. Ba na so a ce na sake rabuwa da wani na kusa da ni. A yi ƙoƙari wajen samun Amar Abdullah. In ba a samu Amar ɗin ba to lalle ba zan ji daɗi ko kaɗan ba. Na gode.
A ka nutsi yanzu?
Dama wace maka ban nutsu ba, ni ina amfani da kwakwalwata ne da kuma lokaci.
Lokaci na da muhimmanci, Spider.
Ka fa dukkan al'amarin ka sai ka sanya cakwaki a ciki. Ka duba abin da yake a gaban mu mana yanzu. Ya kamata mu samu nutsuwa.
Kai baka san wannan aiki ba ne da muke so mu yi ma a ƙasar mu, Spider?
Me za ka tunatar?
A idan duniya idan har ba mu kokarta ba lalle za su iya tayar da wani bom ɗin. Ya kamata mu tsayar da wannan tashin bom ɗin. Wannan shine abin da zai ba mu ƙasar mu nasara. Yalla bai.
Ina jin ka, Fanta.
Mun samu labari daga Samir cewa abin nan ya faru daga India.
Ya yi kyau sosai.
Wanda muka fi zargi akan lamarin wato shine Aman Hassan.
Fatar.
Yalla bai.
Ya kamata ko ta hanyar bidiyo ne wannan bom ɗin mu tabbatar da cewa lalle mun dakatar da shi. Sakamakon shi wannan al'amari abu ne na fariya a hukumance ma gabaki ɗaya.
Karka da miyan labai. Muna nan akan aiki.
Na sani.
Na gode.
Dan uwa, me dalilin taron wa'annan masu bincike a wannan gurin?
Suna da labari na cewa da akwai wata cakwakiya. Da akwai wanda suka yi fasfot na bogi suka shiga ƙasar Indiya.
Haka ne? To ta wani jirgi kuma?
A kin samu komai? Na gode da wannan labarin, Shahida.
Wai yaya aka yi?
Shahida ta bani labari ta samu ana bincike a wannan wajen. Saboda haka ya kamata mu nemi Samir da shi Arman ɗin.
Na sani, na san haka za ta faru, saboda haka na san yadda aka yi maka shawo kan lamarin nan. Sakamakon idan mutum bai yi amfani da kwakwalwarsa ba sai ya iya shiga cakwakiya. Wannan shine amfanin yin aiki da ƙwaƙwalwa baki ɗaya.
Dan Allah Spider, ka yi min shiru mana.
Yaya? A? Yayi?
Ziya, ta wani airport ne za mu iya samun sauka a Delhi?
Akwai ɗan lokaci kaɗan, duba mu gani dai.
Eh, da akwai shauran 'yan awoyi a nan gaba. Kawai abu ɗaya zaki, ki kirawo mana Shahida domin ta tabbatar mana yaya al'amarin yake. Domin hakan ne nake tunanin zai iya kawo mana nasara. Idan mun tsaya kuma za mu iya haifar da wata matsalar.
Shikenan.
Bayan haka, wannan tikitin da aka samu wa Nira na zuwa Delhi, to a lalata shi kawai. Kin gane ko?
To shikenan.
Shikenan, mu je.
Na ga ana ta faman bincike.
Wato Algeria yana ƙoƙarin ya isa airport domin Samir, amma ba mu san ta wace hanya zai je gurin nan ba. Aziya, babu wata hanya da za mu iya ɗauka wanda za ta kai mutum airport ne da Allah?
A'a, babu wata hanya, Fantar.
A babu wata hanya. To shikenan, bari mu gani mu gwada wata dabara.
Wayo Allah, Fahimtar me kake haka ne? Ka ji a hankali ba.
Spider, kana nan lafiya?
Eh?
Karɓi ruwa ka ɗan kurɓa mana.
Ina yi maka murna. A ƙarshe mun cimma abin farko da muke hari. Saboda haka sai mu shirya cima na gaba.
Ya kamata sai an shiga dalilin tukunna kafin a fara nuna godiya.
Ina ga a Delhi ne za mu cimma al'amarin Amar. Samir ya tabbatar mana da cewa lallai ilalla yana Delhi. Za ka tafi.
Ya ni? Wannan karafa ba zan yi amfani da ƙwaƙwalwa ba, ka gane? A ban san ta yadda zan bulo ma al'amarin ba, ka gane?
Wannan hanyar a nutse take, Spider. Dole sai mun haɗa hannaye tukunna da kuma mu gabatar da alhaki irin na 'yan jarida.
Kai, gaskiya ni ba zan iya shiga wannan cakwakiyar ba, dole kai haƙuri, ba zan iya ba. Saboda haka ka nemar wa kanka tikiti kai kadai, ka banda ni na juyo juyo na anan kawai. Na san cewa kai ma ba kan walasa bane, kai kadai zaka iya aiwatar da dakanin abin da ya dace, ka gane ai. Kada ka ɗauka na nuna raunin zuciya ne ba. Ya kake ta kallo na haka ne wai?
Ka bani mamaki.
Can kenan?
Eh. Za mu yi amfani ne da yadda kake tsarin gano abubuwanka. Shahida ta tabbatar mana da cewa Amar yana hakicin San. Saboda haka iyanan ya kamata mu gabatar da ayyukanmu, kuma ya zamto wajibi a gare mu cikin awa 24 mu zaƙulo duk inda yake domin tsayar da wato tashin bom na gaba. Ina fatan ka gane.
A ka duba fantar. Babu shakka ina da barkwanci, amma akan aiki bana barkwanci. Za mu nemi hanyar da ta dace.
Wannan yaƙin ba na kai kaɗai ba ne, har ni ma shafe ni baki ɗaya. A yau ɗin nan ina mai baka ƙwarin gwiwa, ka fahimta? Idan zuciya ta buga,
Sai India.
Idan numfashi ya huda,
Sai India.
Huda za a zub da jini.
Sai India. Ina mafatan alkhairi, ka kula sosai.
Na gode.
To Allah ya kare.
Pantar, na samu abin da nake so, mu je kawai.
Shikenan, mu je.
Kai, a dakata, a tsaye da kiɗa. Me yasa ba ku saurarawa? Idan babu rawa babu kuɗi. Ni kuma cewa ne ku yi rawa. Ka gane ko? Rawa! Ya ƙare. Me kuke tsammanin ya ƙare? Wannan shine za mu aiwatar a wannan yammacin. Za a saka komai a cikin yanar gizo-gizo, kuna iya tafiya. Ku je mana, ku fita kawai, ku fita abinku da Allah. To me kuka tsaya kuma kuna kallo a nan gurin? Ku tafi mana. Su kaɗai nake da buƙatar gani a nan, ku je, ku je. Ku je mana. Yalla bai.
Wannan ita ce Ziya.
Madam, barka da rana.
Ziya, wannan shi ake kira da Riwai Zirin.
Haka ne kam, aini naka ne yalla bai. Madam Ziya, dangane da Mumbai yana samun labarai haka a wajena. Yakan zuwa yakan samun wasu bayanai a wajena game da al'amura.
To yanzu wani labari kake ganin an samu mai ƙarfi?
A to shikenan, a shikenan, dakata yalla bai. Yanzu nan za mu shiga, za mu bincika maga menene ke tafiya. Idan mun je kuma zan tabbatar da mun samu labari sahihi akan Anzera.
Kana ga haka ɗin mai yiwuwa ne?
Saurara yalla bai. Wannan shine Muhaf.
Yawwa. Yau wannan shine Aman.
Aman kuma?
Ya kamata mu tabbatar da wannan lamarin.
Iya abin da yake akwai kenan?
Ina yalla bai, ba haka ba ne. Wannan ai so mun taɓa ne kawai.
Jojo, lalle babu shakka yanzu na tabbatar da cewa kai ne mai ƙwaƙwalwa Rosit. Saboda haka kai ne ya kamata a ce ka jagorance mu.
Yayi mana yan mata, yayi mana, ku fito, ku fito mana, ku fito. Yawa, a hankali, maza maza sauko. Yawa, yayi mana, abin ya ba da citta. Haba, ina son salon sauti. Ku zo mu je, kun ji kiɗa mai bala'in daɗi yana tashi.
To yanzu yaya za a yi fantar? Ai na ga yadda aka samu tsatsauran tsaro ne, wato shi dangane da Aman ɗin. Ya kamata ne kuma mu bi komai a hankali yanzu.
A yallaɓai, abin ya ruɗa ka ne?
Wato shi shugaban Alƙa'ida Hakul Habibi yanzu haka ɗin nan ma yana hannu. Saboda haka dangane da batun Aman, na tabbatar da cewa Hizbul Ka'ida tabbas suna da wani alaƙa dangane a tsakaninsu.
Saboda haka dangane da Aman, idan har ba mu bi wannan lamarin yadda ya dace ba, za mu iya samun sakamakon da ba shi muke da buƙata ba. Ina zuwa tukunna.
Ina jin kafantar.
Ya yallaɓai, za mu iya samun wani backup da Allah daga gare ka?
Eh mana, tallafin shi ne mai aiwatar maka da duk abin da kake buƙata.
Gaskiya abubuwan ne sun yi tsauri, amma kuma yallaɓai, ga tunanina yadda muka ɗauka ba haka muka gani ba.
Ka tabbatar da ka samu labari yadda yake, ni zan yi magana kuma a hukumance. Ko da mata kai ga a sake Yakubu Habibi ne. Zan iya bakin ƙoƙari na. Kai ma kuma kai naka ƙoƙarin.
Yallaɓai, na fahimci abin da kake nufi. Zan tabbatar da ni ma na ƙara ƙaimi akan lamarin. To amma fa duk wanda ya shiga ban hanya ta zan iya kautar da shi. Kuma ko da ma a ce kai ne.
Assalamu alaikum ya dan uwa. Wa alaikum salam. Dan uwa, dangane da al'amarin zuwa Kalkatar nan kowa ya shirya. Kawai dai ana jiran wato umarninka ne. Waɗanda ku ba za ku iya ja da su ba, su ne za su kasance a Kalkata. Alƙawarinka, ɗan uwanka, da kuma matar ɗan uwanka suna nan a raye. Suna nan wato a hannun gwamnatin ƙasar Indiya. Kuma kawo yanzu suna nan suna famar fuskantar matsaloli. Ai ni ban san komai ba mai gida. A dangane da wannan shirin baya da ni babu wanda ya san komai. Ka yarda da abin da na ce ma, hannuna na hagun kanshi baya yarda da hannuna na dama.
Wannan shine lokaci na ƙarshe da za mu kawo ƙarshe ga shedancin Indiya, wanda nan da 'yan awoyi da mintuna za a cika dukkanin al'amura nashi. Idan har zuwa gobe da safe, wato shugabanmu Yakubu Habibi ya kasance ba kusa koshi salin alin lafiya galau ba, to gobe da safe muna tabbatar muku da cewa da yardar Allah Kalkata sai mun daga mata hankali baki ɗaya.
Gobe ƙarfe 6 na safe ya kamata a sake Yakub Habibi.
A madam, bai kamata a ce fa mun sake shi ba Allah.
To shin baka ganin halin da ake ciki ne ye? Kaga dai da tashin bom ya faru. So kake abin ya daɗa faɗaɗa ne ko yaya? A yi abin da na ce kawai. A fara shirye-shiryen yadda za a sake Yakub Habibi.
Rupasi সে মরি মরি ছলনে বলনে কি জাদু করি। রূপসী রূপসী সে মরি মরি ছলনে বলনে কি জাদু করি। চলো না সবে চলো না।
Ya ki harba, ki harba.
Ba zan iya ba.
Na ce ki harba mana, ba kya ji na? Ki harba. Ki harba mana, ba kya ganewa ne? Na ce ki ɗauka ki harba mana.
Tsaya a wajen. Wani bindigar. Juya don uwarka. Ranka ya daɗe. Ya kamata mu tafi da kuma yadda ya dace. Wannan takardu da kake gani gaba ɗayansu na gari ne, dukansu gaba ɗaya. Babu wata manaƙisa a ciki. Gaba ɗayansu takardu ne masu kyau.
Wannan shine abin da za a yi domin gusar da wahala?
Kwarai haka ne, yallaɓai.
Yi magana, Fantar.
Yallaɓai, mun samu magana dangane da Aman Hassan.
Kun harbe shi?
A'a yallaɓai, muna so ne mu kama shi.
Ina jin ka.
Mataimakin shugaban Alƙa'ida ya shiga shi ma cikin hari. Haka ne.
Fantar, ya kamata ka tabbatar cewa Indiya kake ma aiki sosai. Saboda haka kar ka yarda da wasu maganganu da za su iya kawo cakwakiya a cikin al'amuranmu. Kawai da kai abin da ya dace. Ko da shi Yakub ɗin ka samu dama, kawai ka sheƙe shi. Wannan shine mafitar Indiya a gare mu. Ko da ta wani hali. Lokacin ka ya fara. Yanzu nan ci gaba.
A da Allah ba ni wayar. Idan muka yi amfani da wannan zai fasa.
Eh, haka ne yallaɓai.
'Yan sandan Taraskis na tabbatar da za su ba mu su ma tallafi. Na gode, Joe.
Baka da matsala yallaɓai. Na gode sosai yallaɓai.
Ka kula.
Ah, shikenan to, madam, bismillah.
Yallaɓai. Yallaɓai, dukkanin kyamarorin tsaro an riga da an haɗa su. Kuma ka sanar da jami'ai ko ta halin yaya kada a bar wani ya tsallaka boda. Yawa mu je.
Shikenan yallaɓai.
Fantar, kana ina ne?
Kai, menene yake akwai?
Babu komai, yallaɓai.
Nuna min.
Yallaɓai, kada ka samu damuwa, kayan marmari ne.
Za ka nuna min ne ko za ka kawo matsala? Mu je ka nuna min. Ku duba ciki, menene a ciki? Ba mu samu komai ba, mai gida. To ba damuwa.
An mu je mu.
Kai, dakata. Ku duba ƙasan magani. To yallaɓai. Yallaɓai, ba muga komai ba.
To shikenan.
Shikenan, mu za mu tafi.
Ku je kawai.
Ina jin ka.
Yallaɓai, ni ne Kanta. Kamar kuma yadda muka shirya komai ana samun nasara. Kuma yallaɓai, nasara tamu ce.
Yayi mana. Na ji daɗin abin da ka aiwatar.
Yallaɓai, mun isa wannan gurin ne ana ta faman wani irin bincike-bincike haka, amma dai ina mai tabbatar maka in Allah ya yarda babu wata matsala. Sai muka shirya wata hikima ta daban. Bayan da na ga wani direba, wato Kawu Rahim, sai na ɗan tambaye shi, shine ya bani amsoshi. Shi wannan mutumin shine wanda ya ba mu satar amsa, wato dangane da yadda za mu cimma wannan mutum, kamar yadda ya gaya mana. Lalle na gode.
Ai babu wani abin godiya. Mutum zai iya bata rayuwarsa saboda ƙasarsa.
Yayi mana.
Gaba ki ɗaya. Kowa da kowa ya zauna a cikin shiri.
We are the one, one and only India. আমাদের ভারত। Oh yeah. Yeah, India, India.
सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरं वन्दे। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीं पुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनीं वन्दे। सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरं वन्दे। बोलो वंदे मातरम वंदे, बोलो वंदे मातरम वंदे, हम सबसे आगे हैं वंदे, बोलो